Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillahi, masha Allahu, Allah abun godiya ne. Lalle kamar yadda aka gudanar da taron ƙasa, a cikin taron ƙasan nan dama an zaɓi harshe wanda za a amfani da shi. To amma kwanaki mun yi magana inda muka ce ba a zaɓi wani harshe na ƙasa ba wanda za a amfani da shi, domin ƙasarmu mu ɗauki harshe guda wanda za a dinga amfani da shi a cikin ƙasa a kuma kowane ɓangare na ƙasa. To yau kuma sai muka wayi gari muka ji labarin cewa lalle gwamnati an ɗauki harshe guda a cikin harsuna na ƙasa, wato shine harshen Hausa, ya zama harshe national na ƙasa, amma ba harshe ba ne wanda za a dinga amfani da shi a cikin hukuma. Kenan harshen da za a dinga amfani da shi cikin hukuma shine sai aka ɗauki harsuna guda biyu kamar yaren Faransanci da kuma Turancin Ingilishi. Wannan abun alfahari ne ga ƙasarmu ta Nijar, har cewa yanzu mun zo mun samu yaruka kusan guda biyu, da shi Turancin Ingilishi wanda ba a reni ƙasarmu da shi ba, da kuma Turancin Faransa wanda da shi ne aka reni ƙasarmu daga Turawan mulkin mallaka. Yau ƙasarmu ta kasance kenan za ta iya amfani da wannan yarurruka guda biyu waɗanda gwamnati za ta dinga amfani da su, wanda ya fi ma 'yan ƙasa hankali kwance, ya fi ma 'yan ƙasa daɗi su canza ra'ayi a samu wani harshe mai kyau daga ciki a ɗauka, musamman Turancin Ingilishi wanda mafi yawancin ƙasashen duniya da shi ne suke dinga amfani. Tunda idan muka yi waye adon tafiya baya, ƙasar Algeria ita ma ta yi watsi da harshen Faransanci inda ta ɗauki Turancin Ingilishi wanda da shi ne take dinga amfani da shi. Idan muka ɗauki ƙasashe maƙwabtanmu, misali kamar Najeriya wanda Turancin Ingilishi ne aka rene su da shi, ƙasar Libya su ma Turancin Ingilishi ne suke yi, Chad Faransai ne suke yi, Mali da Burkina muna yin Faransai. To kenan insha Allah wannan tahiya a cikinta ƙasanmu ta Nijar za a ɗauki sabon mataki akan wannan harshe wanda ba namu ba. Yanzu kan magana akan harshenmu na ƙasa wanda da shi ne gwamnati ta haddo sanarwa cewa za a dinga amfani da wannan harsuna. Kiran mu ga gwamnati a nan shine wannan harshe namu na ƙasa harshe ne ba iya nahiyar Afirka kaɗai ba, harshen Hausa duniya ce yake ɗauka, domin Hausa a duniya babu inda bata shiga ba. Hausa a duniya babu lungun da bata shiga ba, har ma ta hi Turancin nan na Faransai shiga ko'ina a duniya. Tunda yau manya-manyan ƙasashe waɗanda ake jin babu harshen Hausa a cikin waɗannan ƙasashe, akwai harshen Hausa cikinsu, kuma mutane suna koyon wannan harshen na Hausa, domin dukkan wani mataki da yare ke buƙata ya kai, Hausa ta kai wannan matakin, kuma Hausa ta cancanci wannan matakin. Kenan don haka kiran da muke yi ga gwamnati, wannan zaɓe da aka yi, an yi zaɓe mafi inganci daga cikin yaruka na ƙasanmu. Idan muka ɗauki dukkan ƙabilun da ke gare mu cikin ƙasanmu ta Nijar, da wahala za ka samun ƙabilar da ba su iya yaren Hausa ba. Wani ma wata ƙabilan ma idan ka ji sun ji yaren Hausa, za ka ji kamar ma sun hi Bahaushen da ke cikin Hausa jin Hausa, sabida mi? Sabida harshe ne wanda yana da daɗin amfani a kowane ɓangare. Kenan wannan muna jinjina ma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Wannan kimar ƙasa ce da kuma darajar ƙasa da kuma harshen mu wanda aka isko mu da shi, aka yi ƙoƙarin a raba mu da shi. To Allah Ubangiji ya kawo mu sauyi. Gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP sun ɗauki wannan mataki, kuma mataki ne wanda zai yi ma Nijar daɗi da al'ummar Nijar daɗi, kai hadda ma wasu ƙasashe waɗanda suke alfahari da harshen Hausa. Ƙungiyar CEDEAO za ta yin wani zama akan haraji da ƙungiyar ƙasashen AES suka sa cewa duk wasu kaya da za su huto daga cikin ƙasashen CEDEAO, to babu shakka idan za su shigowa cikin Confederation kin AES, waɗannan kaya an samu su haraji. To ƙungiyar CEDEAO suna wani gagarumin zama da suke so su yi a kan wannan haraji da ƙungiyar AES suka sa Domin ga kayayyakin da ke shigowa daga cikin ƙasashen CEDEAO. Wannan ba abu bane ba na mamaki, domin yanzu duniyar ta riga ta kasance wani abu na yaƙi da tattalin arziki. Kenan yau ƙasashen AES suna buƙatar su haɓaka tattalin arzikin ƙasashensu, su haɓaka tattalin arzikin al'ummarsu da ta kowane ɓangare ake amfani da shi. Kenan yau ba abin mamaki ba ne ba idan har su ma ƙungiyar CEDEAO za su yi zama su ce sun sa haraji ga kayayyakin da za su hoto daga ƙasashen AES za su shiga cikin CEDEAO. Wannan ba abin mamaki ba ne ba, kuma ba wani abin da za mu ɗaga hankali ne ba, saboda mu ma mu muka soma karewa. Don haka su ma in sun yi su ne sukan soma karewa. Don haka mu buƙatar mu shine namu intérêt da shugabanninmu suka ɗauko matakin cewa za su kare shi, shine za mu yi tsaye a kan shi, kuma shine abin da muke ba da goyon baya ga shugabanninmu da suka ɗauki wannan mataki, domin mataki ne mai kyau. Kowace ƙasa tattalin arzikinta na ƙasa shine ake ɗaukar matakin a kare a ta kowane ɓangare, domin mu dai mafi yawanci dama kayan da ke shigo mu daga cikin ƙasashen CEDEAO, muna buƙatar dama mu samu kamfanoni namu na gida da suke buƙatar su dinga sarrafa waɗannan kayayyakin, don waɗannan kayayyakin ma su kasance ba ma sai an dinga shigo mu su ba daga wasu ƙasashe. Mu dinga samun kamfanoninmu na gida wanda za su yi amfani da waɗannan kayayyakin, su dinga sarrafa su a cikin gida, a sarrafa su cikin ƙasashen AES, kuma a saida su cikin ƙasashen AES. Kenan wannan mu mataki ne mai kyau ga ƙasashen Confederation kin AES. Wannan zama idan CEDEAO sun yi shi, duk matakin da suka riga suka ɗauka a kai, to mu namu mataki na shugabanninmu da kuma suka ɗauka domin kare mutuncin ƙasashenmu na Confederation kin AES, wannan mun gamsu da shi, kuma mun yarda da shi, kuma mun amince da shi 100%. Don haka mutane waɗanda suke ganin cewa a'a, ai bai kamata ba a sa wannan haraji saboda ƙasashen wa duka a ba shi bane ba, ƙasashen AES incinsu suke nema a ta kowane ɓangare. Don haka idan aka samu dama daidai da ƙwayar zarra, a yi amfani da ita domin tabbatar da incin ƙasashen Confederation kin AES, domin tabbatar da incin ƙasashenmu da na al'ummar ƙasashen AES. Wannan shine abin da shugabanninmu suke yi. Ko ƙaƙa suka samu wata dama, suka samu wata makama, to za su yi amfani da ita domin tabbatar da cewa ƙasashenmu suna ƙara kauce ma wannan salo na mulkin mallaka da Turawan mulkin mallaka, musamman na ƙasar Faransa, suke so su dinga yin amfani da shi ga makwabtan ƙasashenmu a kan wannan mataki. Kenan don haka mu muna so mutane su gane cewa mataki an ɗauke shi kuma ya yi daidai ƙasashen Confederation kin AES. Wannan abu ne gamsashe, mun gamsu da shi kuma mun amince da shi. Shugabanninmu kuma muna ƙara musu goyon baya. Allah Ubangiji kuma ya ƙara kare mu musu. Allah ya kare al'umma ƙasashen Confederation kin AES. Muna yi muku fatan alkhairi.